Sai da ka gama zagaye Abuja kaf, duk wani wanda ya tsaya maka, duk wani babba da yake ɗaure ma gindi, sai da ka je ka ga ba sauran mafita. Duk wani lauya sai da ka zauna da shi har da na ƙarya, sai da ga ba wani sarki sai Allah, sannan ka gane cewa Musa ba dan Allah ba ne. Ka dawo ka ce eh ka yarda Musa dan Allah, Musa bawan Allah ne. Sai da ka gama zagaye Abuja tsaf, duk wani babba da ka san zai iya ɗaure ma gindi ya ƙwatan ma mulkin nan, sai da ka je gurinsa. Duk wani mutum da za ka yi kamun kafa da shi, duk Abuja ba inda baka zagaye ba, akan ya za a dawo ma da wannan gwamnati ta dawo hannunka. Kaga ba wani sarki sai. Bari mu tattauna akan tawakkali irin na Gawuna. Kowa ya ji muryarsa jiya bayan baiwa Abba Kabir Yusuf satifiket na shaidar lashe zaɓen gwamnan jihar Kano. An ji Gawuna ya yi wani abu wanda waɗansu suka fahimce a matsayin tawakkali ko tauhidi, waɗansu suka fahimci ya yi abin a yaba mar, waɗansu kuma suka fahimci cewa wato ya taya shi murna. Wannan ni ban fahimci ko ɗaya ba cikin waɗannan. Abin da wannan ɗan takarar ya aikata ba tawakkali ba ne, ba tauhidi ba ne, ba fawwalawa Allah al'amura ba ne irin wanda ya yi ikirari da bakinsa. Dan na ji a murya yana cewa kamar yadda suka sha faɗa, duk abin da Allah ya yi kaza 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 da sauransu. Ba na maimaita ba tunda kowa ya ji. To ko shakka babu, in zan yaba wa Gawuna, zan yaba man ne a guri ɗaya inda yawa Abba addu'a. Amma ko a saƙon muryar ya faɗi kalmar da take nuna shi bai yadda Abba ne ya ci zaɓe ba, domin ya ce wanda INEC ta yi iƙirarin cewa shi ci zaɓe, kaga shi bai yadda shi ci ba. To amma ba wannan ba ne ba mahallin shahid. Mahallin shahid shine wato mu ji a mahanga ta ilimi irin wannan tauhidin da Gawuna yi mai matsayinsa, domin duk abin da za ka yi ba zai zama sabo ba, an riga ka irinsa, kuma ƙur'ani da hadisi ya yi hukunci akan irin wannan abun, mai kyau ne ko mara kyau. Ba wani abu da za ka zo da shi ya kewaye ilimin Ubangiji, ilimin Ubangiji ya kewaye komai. Da haka irin wannan tauhidin da Gawuna ya nuna, za mu yi magana a kansa ƙwarai da gaske. A cikin suratul Baqara Allah ya ambaci wato irin mutanen da masifa ta same su, ko ka faɗi zaɓe, ko karayar arziki, ko gobara, ko wata masifa, ko mutuwa, ko kaza. In masifa ta same ka, me ya kamata ka yi? To wannan in muka zan kawo wannan ayar in yi bayaninta a taƙaice cikin minti 1 zuwa 2, kowa zai fahimci cewa babu siyasa, babu zalunci. Lallai abin da Gawuna ya yi na taya Abba Kabir Yusuf murna da waɗansu suke ikirari ba tawakkali ba ne, ba shi kuma da alaƙa da tauhidi da muka sani a musulunci. Idan ka fahimci wannan ayar, za ka cire siyasa ka kalli girman ayar da aka ambata, kaka duba soyayyar da kake mar, ka tsaya kai. A cikin suratul Baqara Allah madaukakin sarki iya faɗa a wani guri yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashiris sabirin. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, lallai za mu jarabce ku da wani abu na tsoro, ƙunci, fargaba, tashin hankali. Allah ya ce za mu jarabce ku da tsoro, wal ju'i, za mu jarabce ku da yunwa, wa naqsin min al-amwali, za mu jarabce ku da karayar arziki. A taƙaice da Hausar da kowa zai gane shine wa naqsin min al-amwali, za mu jarabce ku da karayar arziki, karyewar tattalin arziki. Ya Allah ya ce wal anfusi, za mu jarabce ku da mace-mace, a yi muku mutuwa. Was samarat, za mu jarabce ku da ƙarancin samun 'ya'yan itatuwa, dangin dai abin da ake ci. Ina fatan 'yan uwa suna fahimtar wannan.
Wal anfusi was samarat. To sai Allah ya ce wa bashiris sabirin. To amma dai muna yin bishara ga waɗanda suka yi haƙuri idan wannan masifar ta same su. Kaman ka tambayi Ubangiji, to ya za mu gane masu haƙurin in ta same su? Yi mai sayin bal, wace alama ce za mu gane masu haƙurin gaske? Kaman ka tambayi Allah, sai ya baka amsa, ya ce allazina iza asabatuhum musibatun, su ne wanda lokacin da ɗaya daga cikin wannan masifin suka same su, ka ji fa, iza sarfin zaman, iza asabatuhum musibatun, a lokacin da masifar ta same su, ƙalu, kawai haka suke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin nufi, za su bawa Allah lamarin, za su miƙa wuya, za su haƙura, haka Allah ya. Sai Allah ya ce ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Irin wa'annan su Allah ya wannan alƙawarin. Amma ba in masifa ta same ka ta faɗuwa zaɓe, sai da ka gama zagaye Abuja kaf, duk wani wanda ya tsaya maka, duk wani babba da yake ɗaure ma gindi, sai da ka je ka ga ba sauran mafita, duk wani lauya sai da ka zauna da shi har da na ƙarya, sai da ga ba wani sarki sai Allah, sannan ka gane cewa Musa ba dan Allah ba ne. Ka dawo ka ce eh, ka yarda Musa dan Allah, Musa bawan Allah ne. Sai da ka gama zagaye Abuja tsaf, duk wani babba da ka san zai iya ɗaure ma gindi ya ƙwatan ma mulkin nan, sai da ka je gurinsa. Duk wani mutum da za ka yi kamun kafa da shi, duk Abuja ba inda baka zagaye ba, akan ya za a dawo ma da wannan gwamnati ta dawo hannunka. Kaga ba wani sarki sai Allah. Sai sannan ka gane cewa Musa ba ɗan Allah, wato Isa ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne. Sai sannan ka gane Allah ɗaya ne. Sai ka zo ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wai daga ƙari har da wani wai wa ba'ad. Kaji irin malamin tafsirin nan, wai har da wani wa ba'ad. Kaji fa wai kenan. Sai ka koro bayani, sai kuma ka ce wai ai wannan tauhidi ne, kun fawwala wa Allah dama kamar yadda kuke faɗi dama kaza. Wannan baya cikin irin tawakkali da miƙa lamura ga Allah da waccan ayar da na karanta ta cikin suratul Baqara ta ambata. Su wa'yancan da aka yabe su ta aka iza asa. Yanzu misali, ko kana yin wannan bawan Allah kai wa magayan nan fahimta ta adalci, dan Allah kana ganin ya tattauna da lauyoyinsa sun tabbatar mar ga inda aka saba doka, daga mun je kotu za a dawo ma da wannan gwamnan hannunka. Sun yi mar haka, ya ce a'a, mu bawa Allah mun haƙura. Kai ka san ba wani way out, ba wata way out, ba mu fita. Dan mu mun sani bawan Allah nan duk inda zai je a Abuja ya je, duk wani babba da zai gani ya gani, duk wani lauya da zai tuhuma ya tuhuma, ba way out. To ai in dai irin wannan tauhidin ne, ai kowa ya da yo. Ko babarka aka sace, kai yin duniya baka dawo da ita ba, dole ka haƙura ka bawa Allah. Ba za ka bawa da ko ba fahimta ba. Kowane mutum a haka yake dama. Ai mai neman kuɗi in yayin duniya bai samu ba, dole ya bawa Allah ba. Da za maka bawa Allah ba za ka yi a ba inda za ka yi ne, kana da yanda za ka yi, an taka ma, an zuban ma, kana da yanda za ka yi ka ɗau mataki ka ce na bawa Allah. Ka ji masu tauhidin gaske kenan. Amma da ya gama zagaye Abuja, kai shawaginka, kaga ba wani way out. Ko shakka babu, kamata yi ka zo kawai kai mana magana da Hausa wacce za mu gane al'amarin nan. Mun gano fa cewa sai dai haƙuri, mun haƙura. Yau wato wannan dai za a gaya mana, amma ka zo kai wani larabci har da wani waiwa ba'ad, wannan ba za mu karɓi wannan tauhidin ba, ba za mu karɓi wannan ba. Amma dai